Su kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu mun yi kafa da kafa, mun yi takakkiya har zuwa birnin Shehu, birnin Sokoto, inda muke tare da Sarkin Karman Sarkin Musulmi a wannan fada mai alfarma ta Sarkin Musulmi da ke wannan gari na Sokoto. Insha Allahu Rabbi za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba, wanda bisa ga al'ada kun san ƙa'idar shirin, lalle ilalla duk wanda wani cikin wannan shiri to namiji ne jarumi mai ba da gudunmawa cikin al'umma. Insha Allahu Rabbi za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri, mu kasance da mu da ku baki ɗaya. Sarki, barka da wannan lokaci.
Barka ma lafiya.
To kun san tunda a fada muke, an ce ba a shiga fada sai da izini. Ba za mu fara shirin kai tsaye ba face da mun fara sauraron take na sarki, tunda a gaban sarki muke. Lalle ilalla za mu ba wa bambaɗe, ko in ce sarƙira na Sarkin Karma, za mu ba shi lokaci ko da minti 1 ne ko minti 2 ya gaya mana waye sarki, ku fara jin sarki a bakinsa. Insha Allah rabbi sai mu shiga da ku. San kira, bismillah.
Alhamdulillah. Ka tsaka Sokoto kamo ne Usmanu. Ka ishe sarkin Karman mai alfarma, sarkin Karman da ba a mai da kamata kam Najeriya gaba ɗaya mata. Sarki uban sarakuna na Karma gaba ɗaya. Sarki jikan Abdu, sarki ɗan Abdullahi, sarki uban sarakuna, mai son zama da manyan sarakuna da sarakuna na jeji tare, mai ƙarfin arziki na Sarki Rabe, na Emiyan Bichi mai ci yanzu, mai ƙarfin arziki na Alhaji Baba, sarkin daji na Najeriya, dawa na Kwanta Gora, gagara gasa, sarki mai bataliya ɗan Giwa, sarki mai bataliya ɗan Abdu, sarki ɗan Umaru, sarki ɗan Abubakar, sarki tamraron sarakuna na Sarki Sada, ya giya maɗar makaya, kowa yi ba da ku ta kwance, na Alkali Inuwa, sai na koma gama wa lardin Barci. Na ce ma gaskiyar Kabiru mai ƙarfi garin Kano, gagari gasa maganin mai gasa, babba nawa, na ce ma na sansanin Gusau ɗan azumi, dole na a bar madori na sarautar gurbi, don su in ya ɓaci sai ɗiyan sarkawa, shi ko yaƙi in ya ɓaci sai ɗiyan mahorauta. Shi yasa na ce do Allah a ɗarmi anniya a kakkaɓe miyagun 'ya'ya, don su in ya ɓaci dole na a bar su ga gurbi. Sannan yaƙi in ya kai, faɗa in ya kai, daji in ya rukuki, daji in ya ɓaci sai ubangidan da ya ƙasaita, sai ko baran da ya san kumya. Don Allah ɗiya maza manema suna, a yi tambaya a samu dalili, don daji babu tare, babu amana, babu limana, daji babu wani na sauna ne, daji kowa kashe gida ne yayi. Don Allah ɗiya maza mahorauta, ku zo ku kawo cappa, sarakuna na Karma gaba ɗaya, ku ba da jinjina, ku kawo cappa ga shugaban ƙasa ya zamna, mijin Hadiza, kayi anguwa, kai birni, miƙe ƙafarka, ka zama sarki cikin iyawa Allah. Gagari gasan masu gasa, gagar hasadan masu hasada, gagar kushen masu kushe, gagar ƙyan maƙiya, tanki bakin cikin yan kamisho. Shi yasa ce kana cikin tasha ana haɗin ba mota, tafkin tsakar gari, yaro ko bai sha ruwa ba ya ji kabawa. Shi yasa na ce bakon ƙasa ƙasa na Sarki Sada, bakon gari gari, bakon jiha jiha da lokal government. A yi mu gani ita taka maganin mai gasa, maganin maki gudu ban kashi, maganin wuya daurewa, aradu maganin kwaɗe lasa wuta. A yi mu gani ka maganin mai gasa, yaro ko da wace ka zo Sakkwato ta sat, yaro ko da wace ka zo wani duniyar ga inda kaddara zazo, ka san wa an Mujaddadi Usmanu, don saboda Shehu ya yi jihadi, ya hidda sarakuna na yaƙi, sannan ya yi manya-manyan emiyoyi ƙasar Najeriya, duka Afirka, ba nan gida ba, har bisa waje, dole an san Mujaddadi Usmanu. Sannan yanzu don lokacin jihadi ya kwanta, akwai ɗiya maza, akwai sarakuna na Karma manya-manya gogaggensu. Sun yasa nan gidan Mujaddadi Usmanu an yi sarakuna na Karma gaba ɗaya, amma babu wanda ya kai ga Giwa baban Shehu, saboda shi ɗin ya haihi Shehu, Shehu ya gade shi. Kai ko da ka gadi Giwa, Allah Ubangiji shi baka mai gadon ka.
To muna godiya Sarkin Karma, a san da Sarkin Karma, muna godiya. Insha Allah rabbi masu kallon mu za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye, wanda shine dama abin da ya tara mu. Sarki, barka da wannan lokaci.
Barka mu lafiya.
Kasancewar wannan shine karanmu na farko da Allah ya sa muka sadu da kai, tunda tsawon lokaci da muka ɗauka muna ta neman wannan alfarma, sai yau Allah ya cika. Za mu so kai wa masu kallo da sauraro sallama irin ta addinin Musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na sarki, sarkin Karma, da yawan al'umma musamman mutanenmu na yankin mu can Kano, Kaduna, Jigawa ba su da ɗabi'a ta wannan karma.
To yau za a yi ta ta ƙare. Ita wannan kalma ta Sarkin Karma, menene ma'anarta, ina aka samo ta, wa da kuma ake bawa ita?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda Shamsuddin ya yi tambaya game da ma'ana ta Sarkin Karma. Sarkin Karma tana da harshe kusan uku ma, amma dukkanta kalma guda ake nufi da ita. Na farko ana iya cewa Bagudu, ana iya cewa Sarkin Karma, ana iya cewa to da yake dai biyu, Bagudu, Sarkin Karma dukkan su ɗaya ne, amma kuma asalin su dakaru ne na gidan sarki. Kuma duk wanda ka gani yana wannan sabga, to kamar can tarihi na baya su ne 'yan sanda kuma su ne sojoji masu kula da fada ga dukkan abin da ya taso, su ne zaruman sarki waɗanda yake izawa.
Wannan shine ma'anar Sarkin Karma.
Sarkin Karma.
To ga kawo ya wannan zamani, an same ta ita wannan kalma a wannan zamani ne ko kuma tun zamanin Mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo ake amfani da ita?
Farko ba za a ce Sarkin Karma ba, ana ce musu dakaru. Abinda a zama su dakaru cikin bayanin da nema da ba wani ɗan sanda, ba wani soja, ba wani abu ga masarauta, ba su san a kawo musu wani security ba sai lokacin da Turawa suka yi mulkin mallaka, sannan ne ake samun shigowar
jami'an tsaro.
Jami'an tsaro. To kaga wannan lokacin zaman shi dakarin sarki yadda yake fada, akwai irin wani zai iya laihi, saboda ga da duk wani abu wanda ya taso zaka ga masarauta ita ce za ta yi hukunci, kuma ita ce za ta yanke hukunci ga dukkan wani abu wanda ya faru. Ba a san cewa za a kai wani wuri alkali ko kaza kaza, sai in ta baya ne fara sannan a miƙa ma alkali. To yanzu ana iya ce ma wani ya zo ya ce ba zai zo ba. To kaga dole za a ce ina dakaru. To waɗannan dakarun su ne za su je su taho da wannan mutum ko da girma da arziki ko da tsiya.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokacin. To shi a kalma ta farko wadda ya zan cewa ana cewa dakaru dakaru, to su ne waɗannan dakarun na wannan fada a wannan lokacin.
To Sarkin Karma, kasancewa komai gado ne, ya aka yi wannan sarauta ta zo gidanku? Tun a wancan lokaci ko kuke yi, ko daga baya wata bajinta kuka yi ko wani abu sarauta ta dawo gidanku?
To ka san komi daga Allah ne. Don ainihi ita sarauta Sarkin Karma ni ne na biyat wanda a wannan sarautar. Amma dukkanta tun lokacin Abubakar na uku gandu ake yanta. Kuma kamar da na faɗa ma, waɗannan dakaru an tara su ne gandu, nan suke zamne da gidajensu da iyalansu. Sarkin Musulmi Abubakar ya rige ya ɗauki nauyin zamantakewarsu, don haka su jiran ɗaya suka yi ta faru a kira su. To cikin gandun akwai wanda a Wurno.
Wurno.
Wurno, eh, Sarkin Karma Bagobiri. Shine na farko wanda ya fara yin sarautar Sarkin Karma a jihar Sokoto. Wannan asalin da ya fara yana zaune ne Wurno, yana irin shakiyanci, takaddaranci haka irin da ya ishe sarkin Wurno.
Ya addabi al'umma.
Yawa. To shine sai sarkin Wurno, Sarkin Sudan, ya ɗauko shi ya kama Sarkin Musulmi Abubakar. Sai ya ce mai, to Allah ga yana ina son ka naɗa shi Sarkin Karma.
To sai aka yi amfani da hikima.
Sai aka amfani da wannan hikimat.
Aka janyo shi jiki.
Sai aka janyo shi jiki, sai an kana Sarkin Karma. Kaga sai dakaru sai suka ɓace. Sai abin sai ya dawo Sarkin Karma.
To ina fahimta shi ta kadarancinsa a wancan lokaci.
A wancan lokaci.
Shi yasa sai ita kuma masarauta sai ta yi amfani da wannan damar maimakon a bazama shi sai aka jawo shi Na gane.
sai ta kashi ta kashi inda uba ne. Shi a matsayi ne na uban ƙasa ne. Don haka abin nan ya gagare shi. To bari shi kawo inda nashi uba cewa da Sarkin Musulmi. Shi kuma Sarkin Musulmi uban kowa ne. Sai aka sa wannan hikimar, sai aka ce bari a yi mai Sarkin Karma.
Shikenan sai aka huta da
ainihi awo inda dakaru suka jaye, sai aka kama haɗin Sarkin Karma, Sarkin Karma. Kaji inda Sarkin Karma ta Eh.
Shi Sarkin Karma Bagobiri. Shine na farko.
Eh, shine To gaskiya ba wata alaƙa sai dai sabga.
Ya kuke da shi? To ina so in ji ne ya aka yi ta gangaro ta gangaro har ta kawo kanka.
To daga Eh, to gaskiya.
mun ɗauko abin da ka tushe ne.
To daga Sarkin Karma Bagobiri yana nan sai Allah ya mai cikawa. To akwai wani wanda ake ce ma Ladan Giwa, shi ma gandu yake. Shi ma Allah ya kaddara aka yi takara, Allah ya bashi wannan sarauta. Shi ma ya nashi lokaci, Allah ya amshi rayuwar shi. Sai aka dawo aka yi Mamman Kwalta. Shi ma ya yi nashi lokaci, Yana a matsayi dukkansu suna nan gandu zamne, kamar da ni gaya ma an rige an tara 'yan dakarun gaba ɗaya an basu wuri ɗaya. To da Allah ya mai shi ma wannan mulkin ya nashi na uku kenan, ya nashi lokaci yana raye, aka samu wani ɗan ƙalubale wanda zan ce aka cire shi aka ba mahaifina.
Na uku kenan. Na'am.
Aka ba shi wannan sarauta ta sarkin Karma ɗin. Don asali kamin a ba sarkin Karma shine shugaba na 'yan tauri gaba ɗaya.
Na'am.
Shi ba sarkin Karma bane, amma a nan gidan sarki dukkan abin da za a ba wani ɗan tauri za a ba shi.
Na'am.
To ga lokacin nan shi mahaifina gaskiya dai bai son ta, amma yana sabgat. Ya so shi ba wani ita, shi kuma wancan sai ya ga ya za a ba wani sarautar nan kuma ga kwalta da rai ne. Sai ya ɗora zuƙewa. Sai shi mahaifina sai ya hasala, sai ya ce shi zai yi.
To, ya tsorata.
Shi wancan ya tsorata a saboda gaskiya Suna tsoron kwalta.
Ga mai asalin sarauta an karɓa. Jarumi ne.
Jarumi ne shi ma gwargwado.
Na'am.
Don haka suna shakku ne, kuma a ce ga sharaye, kuma a ce a ba wani sarautar. Kawai sai kowa ji tsoron amsa. Duk wanda aka lalabo, a duk wanda aka lalabo sai ya nuna cewa gaskiya sai ɗora wani ɗan zuƙe-zuƙe.
Gudun
Sai mahaifina sai ya hasala, sai ya ce to shi zai yi.
Kuma ya karɓa.
Sai ya karɓa.
Na'am.
Kuma sai ya yi. To daga wannan karɓar da ya yi, ashe ya amshe gaba ɗaya.
Subhanallah.
Su suna nan suna dibin kila za ta koma shifting kamar da aka yi, in wane ya aje wani shi kuma ɗauka. Ashe ta rige ta fita ga hannunsu gaba ɗaya. Cikin iyawan Allah tun shina raye ya yi min maji daɗi, kuma ina nan zaman maji daɗi na yi shekaru zaman maji daɗi ya koma min wakili. Wanda wakilin nan shi ya ƙara hissan ƙasashe da yawa suka sani. Saboda na daɗe ina ziyarce-ziyarce irin Kwantagora, irin Kano, Kaduna, Zaria, duk dai state state gwargwado ina iya tashi kawai in je in yi ziyara. Duk inda na ji wani wanda aka ca wanga wane na, to sai na je wajen shi. Kuma in ƙulla alaƙa da shi, kuma mu yi harka ta arziki tare da shi. To cikin haka nan cikin yawan Allah sai ya ga a tunda ai na rige ma ni ma idona sun buɗe, kuma da ma shi ba yana son abin ba, don haka shi zai sauka ya bar min. To ƙalubale dai suka tattaso aka tattaso aka tattaso, sai na ce mai to abin da ya kamata ni ina ba da shawara a yi min wakili, kai ka yi zaman ka a matsayin sarkin Karma, ka ga rawani na hannunka, sarauta tana hannuna.
Na gane.
Sai ya ce ba zai yadda ba. To akwai wani aminin shi, babban yaron shi ne Isa Mai Nuta. Sai na zo na ce mai to baba ya ce ina ce to kaji abin da na faɗa ma mahaifina, amma ya ce shi a dole dole sai an yi naɗi. Ni kuma na gaya mai ba a san mai riga ba, yana yiwuwa a naɗa ni ɗan in rasu ya zan na bashi duniya, kaga ba mulkin kuma ga ya zamne ciki, kaga sarauta tana da wani abu ga raba ka da kana zanne ana yi.
Gaskiya.
To sai ya zo ya ce mai, ya ce kai mahaukaci yake ɗanka ma hika hankali. Sai ya ce me an ka ya kai ƙara ta, ya ce ya gaya min cewa wai ga abin da yake so ka yi, ka ce ai tunani na ya ma hina ka. Sai ya ce a tunda ya ƙara ta ku ku duk abin da kuke so. To wannan lokaci sai aka naɗa ni wakili. To kuma haka cikin yawan Allah ina nan ina wakilin, sai Allah ya amshi rayuwar shi.
To Allah dai bai tabbatar da wancan naɗi ba.
Bai tabbatar da wannan naɗin ba a rayuwar shi, eh.
Tunaninka ya yi nasara. Na'am.
To aka dawo kuma aka fito nema da mu da 'yan takara. Kowa ya fito, duk da haka kowa ya yo kwa nema ake yi.
To duk da haka.
To ka san abu na Allah. Kuma media ta akwai abubuwan da ba dole ne sai ka bayyana da su ba. Amma dai cikin haka sai ya zan dai roƙon Allah, kowa jama'a su suka ce lalle lalle sai ni. Aka yi takara, aka yi mitan, aka yi komi, kowa da ya ce sai ni. A taƙaice dai sai Allah ya ƙaddare na gadi mahaifina. Ga tarihi na tauri ko kuma na wannan sarauta ta Karma ba a taɓa samun wanda aka ce a'a ɗan shi ya gada ba. Ni ne na farko.
Sai kai.
Ni ne na farko gaskiya.
To wataƙila ko taƙadarancinka ne fi na sauran, ko ka fi su zafin addu'a ko makamancin wannan.
To kamar da na faɗa ma harka ta media, tunda na rige na zama uba, kaga akwai abubuwan da ya kamata ka bayyana, akwai abubuwan da bai kamata ka bayyana ba.
To ai Gaskiya ne.
Don kila akwai wani zalunci wanda ya kamata a ce na faɗe shi, kila wani faɗa da aka yi ko wani abu da aka yi. To kaga duk wanda ni yi wannan takaddamar da shi, da wanda ni yi wannan faɗan, da wanda kila yana biya bashi har yanzu ba bashi. To idan na bayyana na ce a kaza kaza, kuma ina matsayin uba, mai kwantar da rigima zai kuma tashe ta.
Sai a matso gaba. Na'am.
Don haka
Gaskiya ne. Aƙalla ka kai shekara nawa da yin samun kanka a matsayin sarkin Karma?
Yau in Allah ya so zan kai kusan shekara 6 ko 7.
Shekara 6 ko 7 baya da yin wannan sarauta ta sarkin Karma.
Baya. Eh, in Allah ya so. Eh.
To amma da yawan mutane sun sani a duniya, ko da sarauta ta mai unguwa ce, ba ta rasa ƙalubale a ce musamman gurin nema. Duk da kai ma na ji ka faɗa akwai irin ƙalubale. To ko da tunda ba za ka faɗa mana gaba ɗaya ba, akwai wani abu da ya ɗan ɗaukan ma hankali sosai a wancan lokaci da kai ta fama da shi?
Eh to, ka san kamar da ka faɗi akwai ƙarfin addu'a.
Na.
Akwai 'yan takarar da suka hito, Akwai Abu Mai Shayi, akwai Ibrahim Gidan Dala. Wanda su ne suka hito mai gwagwarmaya tare da su. Amma cikin hikima ta Ubangiji sai shi Abu Mai Shayi ya isko ni har gida. Ya ce to wakili, ina so in gaya ma wani abu. Na Gidan Dala ya hito takara ta sarkin Karma, kuma ni ma na hito ina so. Sai na ce to Abu, ba matsala ba ce, ni nan da ka gani duk da ɗan da na haihuwa Allah ya ba zan iya bi ne. Don haka mu hito da mu da ku, duk wanda Allah ya ba, ni dai na yi alƙawalin duk cikin ku wanda Allah ya ba wala zan bi shi kuma tsakani da Allah.
Babu ja.
Ba ja, saboda ai Allah na ke basuwa. Ba wanda ya isa ya baka abin da Allah ba zai baka ba, kuma dukkan rayuwa da sadda Allah ya talice ka har zuwa ƙarshen rayuwarka komai na rubuce. Don haka duk abin da ka nema ka ga baka samu ba, ai ba rabonka ba ne, ko kuma bai ba lokacin bai yi ba. In lokacin ya zaka cin mai.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ƙalubalen dai shi muka sha. Suka je can dai a yi nan ƙumbiya ƙumbiya, a yi nan ƙumbiya. To kaga ruhin asiri na Ubangiji sai ya bayyana min da su. Ko da akwai wasu, kaga waɗanda ya bayyana min da su.
Su dai waɗannan sun riga sun fito fili.
To don haka kaga duk matakin da zan ɗauka ai kaga na san waɗanda nake fuskanta.
Na gane.
To cikin iyawa Allah dai aka yi abubuwan, kuma sai na sa hikima da kama ta Ubangiji. Ba a yi naɗi na ba sai da na yi ƙoƙarin jawo waɗannan da abokan jayayya ta waɗanda ke ganin kamar ba za su bi uba su bi ɗa ba. Sai da muka dawo suka fahimci rayuwata, suka fahimci cewa ashe ni ba mai matsala ba ne, muka dawo muka yi tare da su. A taƙaice dai wanda shi na Gidan Dalan yanzu haka shine ɗan Galadima na.
Kayi mai naɗi.
Na yi mai naɗi, shine na biyu.
Don haka kayi maganin gaba.
Kaga tunda dai ya yi adalci kuma ya bi, kaga ba magana wani abin ga da a ce ba mu sasanta junanmu ba, to kaga wannan yana ɓangare ina ɓangare. Amma tun da har mun zamna, Allah ya ƙaddara wasu manya sun shigo daga ciki, aka ce a sulhunta kuma aka gwada musu cewa su bar min kuma suka bari. To kaga bai kamata ne kuma in riƙe shi abokin gaba ba, sai na jawo shi kusa garan. Sai ne mai ɗan Galadima na. Cikin wasu kuma sai ne musu sarautoci dai. A taƙaice duk wannan gwargwado da muka jayayya, kila mutum guda ne a ba mu ta da shi, shine Abu Mai Shayi.
Ga abin da muka samu tun da bisa ga al'ada ba za ka zo kan mutum baka san shi ba. Dole za ka ɗan bibi wani abin ka samu. Cewa naɗin bikinka da aka yi na sarauta, kamar ma ba a taɓa yin naɗin bikin sarkin Karma da aka yi kamar lokacin sarautarka. Me gaske wannan magana?
To, ka san Allah shi ke yadda amali. Kamar yadda san ƙira ke cewa shalla komai yawan ruwa tana yadda waya. To idan Allah ya rige ya ɗaga hannunka, to duniya za ta san ka, kuma duniya za ta yi da kai. Cikin labarin da na baka na baya, kamin in zamo sarkin Karma, dukkan ko'ina na ƙulla ƙawance da hulɗa ta jama'a kuma ta arziki, wadda zan cewa dukkan wanda ya gayyaci lalura ta zan zo. Kuma in ma ni jiya ko baka gayyatan ba kuma zan iya ƙoƙari in zo saboda na san sha'ani na mantuwa. To wannan zagayen da ni da yawon da ni yi, ni shiga ko ina ko ina da abin ya tashi aka buga dukkan ƴan uwa da abokan arziki, shi yasa ko ina ya karɓa kira wanda zan cewa kowa ya rige ya shigo. Ga tarihi na sarkin Karma ba a taɓa gaskiya sarautar da ta jawo sarakuna na Karma kuma ta haɗa hankalinsu ba kuma tafiya ta zangura kamar irin lokacin da na hau. To kuma ka san komai na ta daidai da zamani. Wanda zan cewa kaga irin goyon bayan da Kanawa suka bai ga lokacin, irin Kwantagora, irin Zuru, irin Birnin Kebbi da dai kingin state state na Najeriya, gwargwado da wuya ka samu irin waɗanda ba su suka taka rawarsu ba. To kaga wannan ziyarar da wa irin Kwantagora ɗin da sauransu, shi ta yi rana wannan lokacin.
Ta yi ma rana.
To shi yasa kowa da ya ji cewa a ni ne, kuma sai kowa ya mu baya, kuma sai muka zo tahiyar ita ce ke shawa dukkan inda za mu wasu lalurori za ka ga ko da ma mu kai mu biyar ba sarakuna na shugaba na ɓangare ɓangare za mu kai mu uku ko kuma za mu iya kai mu 10. Saboda tun wannan lokacin mun rage mu aza tahiyar mu guda kuma komai namu za mu yi shi tare.
Akan wannan biki naka, akwai abin da muke ta zalika har yanzu mun rasa inda za mu tadda shi sahihancinsa.
Akan wannan biki na.
An ce ranar bikin naɗinka an yi wasanni iri-iri na ban al'ajabi na kuncewar kai. To har yanzu wai ta can ne wai ta can, amma yau tun daga fili ga mai doki an ce ga maciji ba a nuna ja. Akwai wani abu da aka yi a wannan gurin da ka riƙe shi har kawo yau kake ganin sa, kake tunowa kuma ko waye ya yi shi ko wane ne ya yi shi?
Ga wasa ai babu daren da jemage bai gani ba.
Subhanallah.
Ai ita sabga ta wasa kuma ka san shi shugaba ko da kana iya yin wani abu in aka ce yaro ya yi bai kamata kai kai ba.
Gaskiya ne.
Saboda yaro shi ke neman suna. Kai ka rige ka yi suna ka wuce nan.
Don haka bar yaro shi abin da ya kamata, in inda ya kasa, in kana da inda zaka taimaka mai, ka taimaka mai. In baka da, ka samu wanda ka iya taimaka mai ya taimaka mai. Ba wani abu ne, amma ba wani abu wanda ya ƙara burge ni wannan irin jama'ar da suka zo ko ina Najeriya, Nijar, babu inda babu wannan wurin. Duk inda ni diba zan ga cewa kawai wai duni ne aka zo. To wannan abin ba zan taɓa mancewa da shi ba. Kuma na ji daɗi sosai sosai.
Akwai ƙungiya ta mafarauta ta ƙasa da a yanzu haka karanta suna nan suna aiki, suna shirya abubuwa irin nasu. Kana da alaƙa da wannan ƙungiya?
Sosai ina da alaƙa da wannan ƙungiyar. Kaga farauta, tauri dama suna tafiya tare. Ko ba komai dai alaƙar ta zan guda. Saboda ɗan tauri zai iya ɗebe rigar tauri shi ta daji shi farauta. Mafarauci zai iya tahowa cikin gari shi harkar ta tauri. Kaga tun farko tahiya ta rige ta zan guda. Kuma Allah ya sa da aka kafa wannan ƙungiyar, saboda akwai shugabanni, sai aka yi ƙoƙari aka yi min mai masaukin baƙi cikin wannan ƙungiyar. Kaga na shigo ciki.
Sosai.
Kuma tsumbulbul, tunda duk wanda ya zo sai na gan shi, to kaga ai kenan ni ne zan gana da duk wanda ya zo. To kaga ina ciki, ba zan ce ban ciki ba, ina ma ciki tsumbulbul.
Ka samu sarauta a lokaci mafi rintsi, mafi wahala. Tunda in ban manta ba shekara 6 dai baya, lalle ilalla garurrukan ku na yankin nan Sokoto, Zamfara, Kebbi kun shiga cikin wani yanayi na tashin hankali da bashi da daɗi. Harka abin da ya shafi harkar kidnapping da harkar wannan ɓarayin daji. Ya ka tsinci kanka bayan bayyanar wannan abu, kasancewar ka karɓa ne kafin abin ko sai bayan ka karɓi sarauta wannan matsala ta faru?
Eh to lokacin da na karɓi sarauta gaskiya ba ta yawaita ba. Ana jin abu dai can irin gehen Maiduguri ne da sai sauransu, abin da ya cinta cinta. To bayan dai na hau wannan sarautar ne abubuwan suke ta tafiya dai suna ta ƙamari.
A matsayinka na sarkin Karma, bayan bayyana wannan abu a garinka, tunda da Sokoto da Zamfara da Kebbi duk gari ɗaya ne, tunda kai sarkin Karman sarkin musulmi ne ma duk Najeriya ma taka ce. Ya ka tsinci kanka, kowace irin gudunmawa, kowane mataki kuka ɗauka kan wannan matsala da ta taso cikin garinku?
To da yake wani abu sirri na harka ta tsaro, ka san sirri ce, kuma duk abin da za a ce a zaga duniya wani masoyi zai gani, wani maƙiyi zai gani, kuma su ma mutanen suna bibiye da wasu abubuwa. Amma dai gaskiya akwai matakin ne da yawa waɗanda muke ɗauka kuma muna ba da gudunmawar mu. Saboda duk abin da za ka yi kamar ka yi shi ƙashin kanka, gwamnati bata shigo ciki tacce ka je ka yi ba. To kaga yana da abu za ka yi ne dai domin kare ƙasarka, domin kare lahiyar al'umma kada kake zama tare da su. Kuma gwargwado suna tambayan mu shawarwari, kuma muna ba su shawarwarin irin da za su bi wanda ba zai saɓa ma harka ta ƙa'idar da za a ce a hukuma ta shigo ta ce mun yi ba daidai ba. Kuma muna jiran duk lokacin da hukuma ta ga ya dace ta shigo da mu, ta neme mu, ta wa abin nan tsari, mu zo da mu da su mu game a yi aiki, kuma za mu iya yi.
In na fahimta, in an ba ku dama babu tsoro ba shakka za ku je ku game da su.
To menene tsoro? Ai rayuwa ɗaya ce, da wanda za ka cimma da wanda zai cimma, akwai mai safiya?
Babu.
To don haka in an gamu, in kai in shi, kowa ya ƙare. Ai shi ma yana son nashi rai.
Subhanallah.
To kai ma ba kana son naka ba? To in bai son nashi ba ka son naka.
Subhanallah. Da haka in dai an ba da dama za a game.
A ba.
To muna kira ga gwamnati da ta dubi wannan yanayi, tun daga masu yi suna jiran dama suke jira kawai a ba su.
Tabbas.
To a daure a yi irin wannan abu. Amma ina ganin me zai hana ku a matsayin ku na manya da kuke da alaƙa da su ta kusa kusa ba za ku dinga ba su shawarwari ku da su ba in kun haɗu a wasu guraren cewa ga abin da mutane da yawa suke nema?
Ina son ka fahimci wani abu.
Na.
Yanzu idan aka ce gwamnati, ai akwai gwamnatin da suka yi ƙungiyoyi waɗanda za su yi irin waɗannan ayyukan, suka yaye su kuma suka kama aiki ga ƙasa. Amma in ka diba ana iya samun wasu illoli kan waɗannan abubuwan. Abinda illolin kan waɗannan abubuwan da yawa, akwai inda aka yi waɗannan ƙungiyoyin kuma aka yaye su kuma aka samu ɓata gari cikinsu.
Su ƙungiyoyin?
Cikin ƙungiyoyin. To mu kuma kaga duk wanda za mu tafi da shi, mu yanzu nan ne yanzu kila wani ɓarawo na iya zuwa ga wani hakimi ko wani abin ga ya ce mai wan ɗan gaba a san su ba samin su cikin wannan abin, ya buɗe mai ido. A matsayin yana gudun shi kashe shi zai iya sa mai. Kaga sun zama informa ne. Don haka gwamnati na tsari ne, tana ganin ta tafi ga hanya, amma fa tana nan tare da waɗannan da take biɗa, suna nan tare da ita. To ni yanzu a matsayin sarkin Karma akwai shegen da zai taho ya ce min wai samin wani in ta tashi? Kaga babu.
Ba ta yiwu.
Don haka ni da ma ka bayyanar da kanka kai ka san matacce ne.
Subhanallah.
To ina magana za ka zo ka ce min wai ko ka sa min wane ko in kashe ka.
Nan dai a ɗaukan ko a ɗauke ka shine kawai za a yi.
In na fahimta, su da kansu ɓarayin sukan yi barazana a gurin shigar da wannan ko rabon fom ko ƙa'ida ta cika wannan ƙungiya, su kawo mutanen su a yi da su.
Daga ina son ka san harka ta tsaro bai kamata muna zurfafa bayananta cikin irin abin da za a watsa ga duniya ba.
Gaskiya ne wannan.
Don haka idan ka samu ɗan likin ɗin abin da ya kamata kawai, to a ɗan ban ma kingin yawa.
Na'am.
Amma idan muka ce za mu buɗe, a'a ai mu ga mataki wanda muke ɗauka ko ga kaza wanda muke ɗauka, to ai in gwamnati ta ce mu je mu yi, kaga dama ai sun san da matakin da za mu ɗauka.
Na. Na. Gaskiya ne wannan.
Amma duk wanda ka zo cikin ɗaki da duhu ka diba ba ko ina, kuma an ka ce ma akwai mutum ciki, ai biɗa tana da waya.
Na'am. Gaskiya.
To mu ɗaki mai duhu ne wanda duk lokacin da za ka tunkare mu ba za ka gane mu ba, muke ganin ka.
Na'am. Gaskiya ne wannan. To Sarkin Karmawa, duk da dai ka zazzille, to ka ba da dalili mai ƙarfi ɗin, sai mu wuce haka. Idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi harkar magani, kuna da wasu abubuwa na ban mamaki ta yanda mun gani sai a ɗaga adda a ce kare sai ta kare, ko a naɗe ta cikin zani a ce ta kare ta kare, ko wata ma tana ƙasa a ce ta kare ta yi kuwa ta tsalle taso ta kare. Wannan abin yana ɗaukar wa mutane hankali sosai da sosai, kuma kun tare abin iya yankunan ku. In dai mutum ba karya wannan harshen naku yake ba, zai wuya ya irin wannan abubuwa. Wai me sirrin wannan abu?
To in ka diba ai kowane ƙasa da irin tashi sabga wadda yake a yanzu ni in ka bani sanda guda biyu, ka ba wanda a Kano ko Zaria sanda guda biyu, nika jin kila kashin da zan sha sai yayi yawa saboda ban iya ta ba.
Na'am. To.
Don haka kowace ƙasa da irin tata al'ada da irin abin da ta hiɗo kan maranta wanda tana ganin cewa a shi za ta yi ta hidda kanta.
Na'am.
To don haka kowane ɓangare da irin nashi al'ada, kuma wannan al'ada duk sadda ka gane ta za ta burge ka. Ni kaga yanzu duk abubuwan da suke ne ba su burge ni. Amma kuma in na je irin na ga Kanawa na wasu abubuwa ko me sai su ta burge ni suna ban sha'awa.
Yanzu duk irin wannan abin da ake a cewa adda yi kaza ta yi.
Ni bai burge ni. Amma yanzu nan in ga Kanawa an buɗa an yi far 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 ina aimi zan ji daɗi, kuma ina jin daɗin abin, kuma yana burge ni ga rayuwa.
Na'am.
To kaga saboda wanga abin na rige na san shi, na saba, na iya shi, kuma wannan baƙo ne zuwa garin, kaga shi ke burge ni, saboda shi ne mutane ke gani kamar kai da kake bayani kana ganin kamar an tare abubuwan.
Na'am.
A ai ba tarewa ba ne, kowa da inda ya tunkara, shi yasa kaga abin ya burge ka.
Na'am. To ai wai abu ai wasu suna cewa kamar ku kaɗai kuke riƙe wannan sirrin, ba ku bawa baƙo ko wani in ya shigo cikin ku gurin ka ai gasa da ku.
To kai kuma kana ɗauka al'ada ka ba wani?
A'a. To ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, an ce duk ɗan tauri ɗan uwan ɗan tauri ne kuma kamar.
Dan wannan tauri ne, ai za ka iya bashi magani, amma akwai abubuwan da waɗanda ba za ka iya bashi ba.
Na'am.
Akwai abubuwan da ya kamata ka bashi su, kuma akwai abubuwan da bai kamata ka bashi ba. Don yanzu kamar in kana neman wani taimako ne na gudunmuwa ta wasu abubuwa, ka ce min wane kaza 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 kaza, idan ina da wannan abin zan iya baka, idan ban da shi zan iya ce ma je isko wane yana da wannan abin ya je ya baka.
Ko da ni ba Basakkwace ba ne, ko da ni ba Bazamfare ba ne.
Ko da kai ba Basakkwace ba ne, to ai mun zan ɗai.
Na'am.
Amma shi abu ne na kamar ɗan dambe yanzu in ya samu ƙe faɗi sai shi ba wani ƙe faɗi, in an ka zo gidan dambe kai baka faɗi ba ni ban faɗi ba, an samu biyu.
Na'am. Da haka duk inda ake so to ɗaya ne.
Ɗaya ne. Ai kowa son shi kai gwani ɗaya ne ya bayyana ga tashi sabga.
Na'am.
Wannan shi ma gwani ɗaya ne ga tashi sabga.
Na'am. To Sarkin Karma, a ƙarshe, duk da na ga lokacin da aka ɗibo shirin ya kawo kai, me ya kiranka musamman ga ɗimbin al'umma da duk Najeriya, tun da kai duk ƙasa taka ce gaba ɗaya?
To abin da dai an kira na ga al'umma, don Allah mu zan uwa ɗaya uba ɗaya, kuma mu zan masu biyayya ga shugabanninmu.
Na'am.
Kuma dukkan abin da gwamnati ta tsara ta ce shi ne, to mu bi abu na gwamnati, mu biyayya gare ta. In dai har abin nan ba mun ga zai cuta mana ba ko kuma zai saɓa ma, zai cutar da al'ummarmu. Don haka ina kira ga mutanenmu na ko'ina da yake mu gaskiya muna da biyayya, sai dai mu ƙara na mu zan masu haɗin kai. Duk inda ka ga mafarauci ko ɗan tauri ko mahalbin bindiga, to mu san da cewa sabga guda ce kuma mun ga ɗan uwa.
Na'am.
Mu zan uwa ɗai uba ɗai.
Na'am. A ƙarshe Sarkin Karma, wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV, wannan shine karo na farko da muka yi takakkiya muka zo har inda kake. Lallai wannan gidan TV namu muna da buƙatar abubuwa, tunda mun fara shirin ne tun a farko muna ganin mutanenmu na kusa, garinmu ko local government ɗinmu. To yanzu shirin yana ƙoƙari ya faɗaɗa, ya ma faɗaɗan, yana ƙoƙarin ya fi ƙarfinmu.
Kasancewa yanayin tafiye-tafiye duk abubuwa na aiki da makamancin wannan, mu kuma gashi ba ƙarfi ne da mu ba. Wani kira za ka yi musamman ga 'yan tauri ko mafarauta ko masu alaƙa da waɗannan kan wani duba ya kamata a yi wannan gidan TV namu?
Ai wannan gidan TV haziki ne kuma gaskiya yana da ƙoƙari.
Na'am. Na'am.
Saboda wannan abin akwai wani yanzu bai sani ba kuma yana taurin.
Na'am.
Ni ma ban san shi ba. Kuma da yawa ina ganin wasu waɗanda kuke azuwa waɗanda ban san su ba.
Na'am.
To kaga ashe duk wanda ke haɗa zumunci to ai sai a girgiza mai. Ni yanzu in zan ba da out zan bashi out na lambar girma kuma zan bashi lamba ɗaya.
Na'am. To muna godiya. Na'am.
Yawa.
Yawwa. To masu kallon mu da sauraron mu, duwal a nan za mu gimtse wannan shiri. Za mu dakatar da shi ba don haka muka so ba. Kun san su manya da uzurruka da yawa. Wannan lokacin ba da ƙyar muka samu. Muna fatan Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka. A ƙarshe lalle muna ƙara kira ga masu kallon mu da sauraron mu, lalle ya kamata a yi duba ga wannan gidan TV. Muna da buƙata tunda an fi so sai mun fito mun faɗa, to mun fito mun faɗa. Yanayin shirin ya fara fin ƙarfin mu gaskiya. Yanayin tafiye-tafiye, nisan shirin da al'amuran da ake gudanarwa a cikin wannan shirye-shirye. Muna buƙatar masu kallon mu da sauraron mu a waiwaye mu ga irin wannan gudunmawa da muke yi ba don komai ba don kan mu sare. Muna muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa, Allah ya ƙara girma. Yankunan Zamfara, Sokoto, Kebbi da duk inda ake faman tashin hankali, muna fatan Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu sauƙi. Naku Shamsuddin da shi na kasance tare da mai martaba Sarkin Karman Sarkin Musulmi a wannan shiri a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.